Ƙarin bayani akan yadda ku sami kyautar waya ko kuma voucher ta 10,000 daga kamfanin MTN. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Idan ba ku manta ba, a bidiyon da ta gabata na nuna muku hanyar da za ku bi domin ku samu kyauta na murnar Kirsimeti da kamfanin MTN suke yi, wanda suka saba yi a duk shekara, wanda ana samun kyautar waya ko kuma voucher ta 10,000, wanda wannan voucher za a yi siyayya da ita, wanda duk shekara ana yi kuma ina yawan kawowa idan har sun fidda. Alhamdulillah, ko mutane da dama suna nasara. A yanzu haka ma a bidiyon da na yi, wasu daga ciki sun yi nasarar samun voucher nan ta 10,000. To sai dai har yanzu wasu ba su fahimci yanda ake yin abun ba. Saboda haka shine na shirya wannan bidiyo domin na ƙara bayani. Don haka aka tsaya kalle tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yanda abin yake. Da farko yanda tsarin yake shine suna ba da wannan kyautar ne, ko in ce sun fara ne tun daga farkon watan nan har zuwa ƙarshensa. Sannan kuma a kowace rana daga ƙarfe 12 na rana har zuwa ƙarfe 5 na yamma suke yi, har zuwa ranar 31 ga wannan wata sannan za su kammala. Saboda haka idan baka yi ba, kai tsaye yanda za ka yi shine da farko. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe akan wannan bidiyo, sannan a yi liking, a yi share domin su amfana. Yanda za ka yi, da farko ka shiga Google Play Store, ka je ka ɗauko application mai suna My MTN App, ko ka yi update ɗinsa idan kana da shi, sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe, zai nuna ma ka yi rijista kamar yadda aka saba. Wajen shigar da lambar, wajen rijista, ka yi rijista da lambar wayarka. Daga nan cikin application ɗin zai buɗe kamar yadda kake gani. To wannan shine cikin application ɗin. Sannan a cikinsa ake samu, akwai wani tsari da suka fitar da shi na samun wannan kyautar. Wato akwai wasu abu da suke fitowa guda biyu ko guda ɗaya ko guda biyu ne dai, amma kowanne daga cikinsu. Na farko akwai yellow, sannan akwai blue. Shi yellow idan ya fito, idan ka danna kansa kamar ball yake, idan ka danna kansa to za ka iya samun kyauta. Idan yellow ne, za ka iya samun kyautar waya. Sannan shi blue, idan shi ka yi sa'a ya fito, ka danna kansa, za ka iya samun kyautar voucher ta 10,000. Saboda haka za ka shiga ciki ne, dukkanin wanda ya fito ma ka danna, in dai da rabo za ka samu. Da haka yanzu a nan zan yi ta shiga har Allah ya sa, in Allah ya sa ku ga yanda za ku shiga, ko in ce ku ga yanda yake fitowar. Yanda yake fitowa shine idan ka shigo cikin application ka buɗe shi kamar haka, to za ka na ta yawo a cikinsa ne, za ka shiga nan ka fita, ka shiga nan ka fita, har sai wannan abin da aka faɗa ya fito. Saboda haka za ka ci gaba da dubawa ne. Misali yanzu kana cikinsa, za ka iya shiga haka, ka shiga irin su nan, ka shiga nan ka fito, ka shiga can ka fito. Haka dai za ka ga kawai abin ya fito maka, sai ka danna. Saboda haka a kowane lokaci idan ka shigo daga ƙarfe 12 na rana har zuwa ƙarfe 5, duk a cikin wannan awannin ana yi kuma ana dacewa in dai da rabo. Haka suka fitar da wannan tsarin nasu na samun wannan garaɓasar da suke fiddawa a duk shekara. So za ka dinga shiga ne kana fita, kana shiga kana fita, haka har sai ka samu. Saboda haka zan ci gaba da shiga domin a jarraba ku ga. Yauwa, yanzu kamar yadda kuke ga gashi nan na shigo, ga wannan blue ɗin da kuke ga, to irinsa. Inda kuka yawo a cikin application ɗin za ku ga ya fito. Akwai blue, akwai wannan yellow. So wanda dai kuka ga a ciki za ku yi, to shi za ku, wanda kuka samu a ciki kowanne idan kuka samu za ku yi amfani da shi. Ku danna kuma in sha Allahu za a dace. Saboda haka yanzu application ne ɗan fito da ni, zan sake dubawa saboda ban danna da wuri ba har wajen ya riga ya fito. To za ka na ɗan duddubawa ne. Wannan shi wannan talla ne da suke ɗan nuno min, shi ya sa za ku ga abin yana ta yawan nuna haka. So za ka ci gaba da ɗan duddubawa ne dai haka, ka shiga can ka fita. A haka dai in Allah ya taimaka sai ya ga ya fito. Yauwa, kun ga yanzu gashi ya ƙara fitowa, to sai ka danna kansa kamar haka. Bayan ka danna zai nuna ma haka, sai ka danna claim it now, sai ka danna kamar haka. To kun ga ya nuna min na yi missing wannan, ba zan kan amma ka in sake gwada zuwa lokacin. To kun ga yanzu wannan ban samu ba. Sai ka ƙara komawa, ka shiga can ka fita, ka shiga haka da ka dinga ta yi a ciki har sai ka ga ya fito. In kana ta amfani da shi, kana ka shiga nan ka shiga can ka fito, ka koma ka ƙara yi. Yauwa, kun ga gashi ya ƙara fitowa a nan, to sai ka ƙara danna kansa haka sai ka yi. To inda rabo za ka ga sun ma congratulation. Shi wannan shuɗiyan shine wanda aka samu voucher na 10,000. Za ka ga sun ma congratulation kamar wannan hoton kenan. Shi ne za ku gani na congratulation. Idan yellow ne kuma, shi kuma ka iya samun kyautar waya. To wannan shine yanda ku bi domin ku samu wannan kyauta na voucher. Saboda haka amfani a cikinsa shine, sannan kuma za ka iya dinga yi har sai ka samu. Idan ka samu, idan Allah ya sa ka samu, to idan kuma ka samu shi kenan, ka riga da ka gama yi da wannan layin, sai dai in ka sa wani layin sai ka sake amfani da shi. Amma wannan layin ka gama da shi, ba zai ƙara yi ba sai an yi sati guda sannan a sake baka dama ka sake samu. Sannan idan ka samu ɗin, za su faɗa ma ta yanda aka bi ka tuntuɓe su domin ka samu wannan, ka karɓi wannan voucher taka da sauransu dai. To haka za ka ci gaba da yi, za ka dinga yi. Kamar yadda kuke gani, wasu duk ba su fahimci yanda ake wannan ɗin ba, shine Dalilin yin wannan sake wannan bidiyon, kamar yadda kuke ga, za ka shiga ne, ka shiga duk inda kake so, ka fito ka shiga haka dai har ka yi ta yi, kada ka gajiya. In Allah ya yarda dai, in dai an jarraba wasu daga cikin dai da rabo za ka ga an samu. Yauwa, kun ga gashi a nan ma ya sake fitowa, to sai ka danna haka dai. In dai da rabo za ka samu. Idan ka gaji za ka bari zuwa wasu kafin dai 5 ɗin ta yi, sai ka ci gaba da dubawa. To haka abin yake. Yauwa, ina waɗanda suke sha'awar koyon ilimin graphic design, wato yadda ake graphic design kamar irin su logo, banner, flyer da su invitation card da sauransu a wayar hannu. To ga dama ta samu. Kamar dai yadda aka saba a duk wata, ko in ce kowane wata, muna gabatar da class, wanda a yanzu mun yi class na ɗaya, na biyu, na uku. A yanzu kuma haka mun fara ɗaukan sabbin ɗalibai waɗanda za su yi za a koyar a class na huɗu, wato class 4 kenan. Saboda haka ga wanda yake da sha'awa, muna koyarwa ne akan WhatsApp, sannan kuma na tsawon sati 4 muke koyarwa wannan class namu. Saboda haka dukkan wanda yake sha'awa, akwai lamba akan wannan bidiyo, ya ɗauki lambar ya yi mana magana a WhatsApp, za mu sa shi a cikin wannan group ɗin idan ya bi matakan da suka dace. Matakan kuwa su ne: ana biyan kuɗi ₦1,000 kuɗin shiga wannan class ɗin domin a fara gabatar da wannan lecture da kai. Don haka wannan dama ce ga masu sha'awar koyon ilimin graphic design a sauƙaƙe a cikin harshen Hausa, sannan kuma a wayarka ta hannu. Da wayarka ta hannu za ka iya gabatar da dukkanin wasu zannuka ko graphic design da kake gani ana ta yi ana ta yaɗawa, kamar irin su invitation card, su certificate da sauran duka abubuwa dai, flyers da sauransu. Domin kuwa wannan class ana koyar da abubuwa masu muhimmanci. Muddin ka shiga wannan class, to ba ka yi da na sani ba, domin insha Allahu za ka koyi abubuwa da za su amfane ka a cikin harkokin design, kuma hanya ce da za ka iya fara samun kuɗi da ita. Muddin ka koya ka ƙware, kai ma za ka iya samu. Domin kuwa a yanzu harkar graphic design tana daga cikin abin da take ci, sannan kuma tana daga cikin skill ɗin da yake da kyau a ce ka koye shi a wayarka. Ko da ba ka an biya ka ba, za ka yi don burgewa kuma za ka yi don ka yi amfanin kanka. To wannan dai dama ce ga dukkan wanda yake da sha'awar koyon ilimin graphic design wanda za a koyar a wayar hannu ba tare da kana da kwamfuta ko wata na'ura da ake buƙatar yin gabatar da wannan da shi ba. Abin da kawai ake buƙata, ka yi rajista, ka samu wanda zai koyar da kai a cikin wannan class namu, za a koyar da kai, sannan kuma sai kuma wayarka ta hannunka ta ishe ka. Ƙalau za ka gabatar da abinka. Muna da class ɗin har tsawon wata ɗaya ana gabatar da darussan kuma cikin harshen Hausa. Bayan an kammala, za a ba da certificate ga waɗanda suka mai da hankali suka je mataki na ƙarshe. Saboda haka ga duk wanda yake sha'awar shiga wannan class ɗin, to akwai lamba akan wannan WhatsApp, akan ta WhatsApp, sai ya yi mana magana. Lambar ita ce 070 45 87 92 92. Na gode.